Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan yayi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in bata bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada. Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan yayi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in bata bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada. Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan yayi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in bata bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada. Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan yayi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in bata bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada.
Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan ya yi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in ba ta bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada. Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan ya yi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in ba ta bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada. Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan ya yi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in ba ta bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka an wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada. Wanda yake yin sallah idan ƙasa ko wani abu ya rufe goshinsa ba zai karkaɗe a cikin sallah ba, sai ya idar da sallah, sai ya idar da sallah. Amma mu kuwa kaga idan mutum ya sujada ya gan shi da ƙasa yana ɗagowa sai kaga yana kawar da ƙasar ta kafas ta hannunsa kuwa idan ya yi, musamman yana da riga sabuwa ko wanda aka wanke ta sha sitaci ga ta fara, kafin ya ɗora hannu a kanta sai ya karkaɓe hannun tukuna, ya ma karkaɓe shi a haka. To yanzu wannan harkar fa ba harkar sallah ba ce. Kana sallah kai haka, kai wani aiki ba aikin sallah ba, sai ya karkaɗe duk dan me? Wai dan ka tsare tufar. To wai Allah da ya ba, kana gaban Allah, Allah da ya baka goman ɗaruruwan wannan tufar, ba za ka yi masa wannan ba? Me aka yi tufa da ba za ka ɗora hannunka mai ƙasa akan tufa ba don saboda Allah? Menene amfanin tufar in ba ta bauta ma Allah ba? Ai abin alfahari ne ma a ce tufarka An wato ƙasa ta hau kanta saboda ƙasar sujada.